أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baya ga 'yan uwa, ina yi mana sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya sake haɗa mu a wannan yammaci na wannan rana mai albarka, ranar Laraba, wanda yau muna kusan 29 ga wannan wata mai albarka, watan Safar, hijiriya 1445 daidai, wanda ya daidai da 4 ga watan miladiya, watan tara, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2024, a kuma wannan masallaci mai albarka, Almasjidul Abyad, inda muke haɗuwa domin tunatar da junanmu ga abin da ya shafi wannan addini namu na musulunci. Kuma muna karatu ne daga littafin Shekul Allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, a littafinsa wanda adda unwani da Al'usul min ilmi usul. Mun gama magana akan al-madkhal ila hadha ilm, wato kamar shimfiɗa ko mashiga wadda ta ƙunshi wannan ilimi na usulul fiqh, kuma mun soma shiga cikinsa kai tsaye, inda muka fara magana akan al-ahkam, hukunce-hukuncen shari'a. Kuma malam ya fara bayyana mana menene in an ce al-ahkam ko al-hukum, me ake nufi da shi a yare na malaman luga da kuma a yare na malaman usulul fiqh. Duk mun yi wannan. Kuma daga bisani malam ya zo ya fitar mana da muhtarazati ta'rif, ta'rifin da ya kawo na malaman usul game da hukum, sai ya fitar mana duk abin da baya a cikin hukum ya fitar da shi, abin da a ciki kuma ya gaya mana shi. Muka zo ya ce hukunce-hukuncen shari'a gida biyu ne. Gida na farko akwai alhukumu taklifi, wanda a cikinsa muke yanzu. Gida na biyu akwai alhukumul wada'i, wanda ba mu kai magana a kansa ba. Sai kawo mana hukumar taklifi a matsayin wato kashi na farko, kuma sannan ya ce ya kasu gida biyar. Ya ce a ƙarƙashin alhukumar taklifi akwai alwajib, almandub, almuharram, almakruh, almubah. Wannan su ne kashe-kashensa. Hukunci ne na shari'a wanda Ubangiji Ta'ala yake kallafawa ga bayan shi, wanda ya ƙunshi ayyukan da suke aiwatarwa na yau da kullum, na koyaushe ma. To sannan a ƙarƙashin wannan tarifi na alhukumar taklifi, sai ce ƙarƙashin shi akwai kashi biyar: akwai wajibi, akwai mustahabbi, akwai abin da Allah ya haramta, akwai abin da Allah ya kyamata, akwai abin da halak, halat malat. Duk wannan kashe-kashe ne, amma kuma a ƙarƙashin hukunci taklifi.
Ya arrafa mana, mun fara da na farkon shi, wato kashe-kashen al'ahkamu taklifiya. Muka fara da alwajib. Menene wajib? In an ce wannan hukunci wajibi ne, dole ne, menene shi? Ya kawo mana ta'arifin shi, shi ma min nahiyatain, annahiyar lugha wa nahiya istilahiyya. Ya kawo mana ta'arifin shi, wato a wajen malaman luga, ya an ce alwajib, ai ana nuhin allazim, abinda aka lazimtawa mukallafi, baligi ko baliga, aka lazimta musu da dole sai sun zo da wannan aikin. Don wannan hukunci ana ce mashi lazim. Ai hakama alaihi, ai lazimahu bi hada alhukum, ya lazimtar da wannan hukunci gare shi. A wajen kuma malaman wannan fanni na usul fiqh suka ce shine duk abin da mai shari'a, wanda mai bayanin wane ne mai shari'a, muka ce masu shari'a guda biyu ne na hakika. Akwai Ubangiji Ta'ala, shine na farko, shi yake shar'anta shari'a da hukunci. Sannan akwai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine mai shari'a na biyu. To muka ce abinda suka fassara a ainihin wato wajibi, duk abinda mai shari'a ya wajabta shi ko ya yi umarni da shi akan fuska ta lazimtawa, akan fuska ta dole, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, wanda wannan abun da mai shari'a ya umarni da shi wani bai iya ɗauke ma wani. Duk da can gaba za mu ji shi kan shi alwajib ya kasu kashi biyu: akwai wajibin da ba mai ɗauke ma shi sai kai, akwai kuma wajibin da wani na iya ɗauke ma shi. Shine malamai suka fassara kamar yadda muka ambata nan, wajibun aini shine wanda ba mai ɗauke ma sai kai, malam tabri bihi zimma, abinda wuyaye ba ta kuɓuta da shi sai ta zo da shi. Shi kuma wajibin kifa'i, wani na iya ɗauke ma, wajibi ne a kanka, amma in wani ya tsayo a kansa ya ɗauke ma. Saboda haka sai zama na cewa wannan shine wajibi a mahanga ta malaman usulul fiqh. Ina muka aje, ina za mu tashi yau? Kusan a mun yi shi ma muhtarazati ta'rif nashi na alwajib, kamar za mu tashi na biyu ne yau, bayan ya kawo mana abinda a cikin wajibi da abinda ba a cikin wajibi ba. Ƙarshe ya ce mana menene hukunci ma shi kan shi alhukumul wajib, menene hukuncinsa? In an ce abu wajibi ne, menene hukuncin shi a mahangar shari'a? Misali, sallah wajibi ce, azumi wajibi ne, zakka wajibi ce, wadda Ubangiji Ta'ala ya yi umarni da ita, ya lazimta wa bayan shi. To shi kan shi hukunci na wajibi menene hukuncinsa? Sai mala ya ce mana shine abinda duk wanda ya aikata shi nan take, bi umarnin Allah ya aikata shi, yana mai kwaɗayin lada ga Allah, yana mai tsoron ukubar Ubangiji, to za a ba shi sakamako a kansa. Shi a hukuncin wajibi. Sannan wanda duk ya ƙi aikata shi, yana da dama ya aikata shi, ya bi umarnin na Ubangiji Ta'ala ya ƙibi, shi ma yana da hukunci, yana da sakamako na ukuba akan barin wannan wajibin. Kaga hukuncin barin wajibi ukuba, hukuncin kuma aikata wajibi mai samun sakamako mai kyau. Sannan mala ya kawo mana itlaqatul wajib. Menene itlaqatul wajib? Shine sunayen da ake ma wajibi. Wajibi ɗaya a sunan shi? A'a. Mala ya ce ana ce mai fardan, faridatan, hatman, laziman. Duk sunayen alwajib ne wannan hukumul wajib. Fardan, faridatan, duk abu guda ne, duk daga kalma ɗaya ne, duk daga alfardu ne. Farada daga fi'ili madi, farada yafridu fardan, masdarin kalmar kenan. Sannan faridatan ita ma mushtaqqa min al-fard. Sai ce wa hatman, ana ce ma kuma wato wajibi yana da suna hatm, al-hatam bil ha'i ghair al-mu'jama, ha'u wadda ba ta da ɗigo, hatman.
Abinda an ka hattama ma, an ka lazimta ma, an ka dora ma dole, sannan shi ma ana ce mai laziman, duk daga cikin sunayensa ne. Sai kashi na biyu daga cikin kashe-kashen hukumu at-taklifi, sai mala ya ce akwai almandu, wanda almandu wannan yare ne na malaman usul, su ce ma abinda shari'a ta fi so almandu. Mun faɗi yare na malaman fikihu da suke ce ma almandub shine almustahabbu, abinda ake so mutum ya aiwatar ba akan wajabci ba, ba akan lazimtawa ba. Sai ce wal mandubu lughatan al mad'u, abinda ake ce ma mandubi a yare na Larabawa, da ka ce haza shay'un mandub, ay haza shay'ul mad'u ila fi'lihi, wannan abu ana kwadaitawa, ana kiran mutane ga su aikata shi, ba akan tilas ba, ba akan dole ba, ba akan lazimtawa ba, su aikata shi don kwadaitar da su ga wata lada wadda ba ta dole ba. To shine almad'u, abun kira zuwa ga mutane su aikata shi ko su tsayu a kansa. Wasilahan, shi mandubi a yare na malaman usulul fiqh, kamar yadda muka gaya muku, duk ilimi, duk fannin da ake karantawa, idan aka ce lughatan, shi ba bambanci, duk lugar Larabci ta duniya wannan abu, wannan ma'anar sun ka bashi. Amma da an ce istilahan, kaka kawo muna karatu usulul fiqh ka ce a duk malamai, bayanin malamai, kamar yadda ake fasara ga bayanin malamai. To wayannan malaman masana wannan fanni. Dole duk ilimin da ake karatu, da kaji an ce lughatan, ka ɗauka duk Larabawan duniya haka suka san ma'anar shi. Amma da an ce istilahan, to sai masu wannan fannin, ahlut takhassus kenan, masu wannan ɓangaren, su kuma su suka fi kowa sanin yadda za su bashi ma'ana da ta dace da shi. To mandubi a wajen malaman usul suka ce ma amara bihi shari'u la ala wajhi al-ilzam, shine abinda mai shari'a zai yi umarni da a aikata shi, amma la ala wajhi al-ilzam, ba akan fuska ta dole ba, ba akan fuska ta lazimtawa ba, a ce dole sai an aikata, amma kuma umarni ne. Yadda umarnin wajibi ka zuwa, haka umarnin mandubi ka zuwa, abinda ba na dole ba. Sai dai inda za su bambanta, kamar can gaba in mun je, ƙarina ake samu asarifa allati tasrifa hadha al-amr min al-wajib ila an-nadab. Ƙarina ake samu. Me an ƙarina da Hausa? Wato abinda wata ƙarina ake samu, wata alama ake samu a gano wannan umarnin ba na dole ba ne, ba na dole ba ne. To tana juyar da umarnin daga wajibci zuwa abun su a aikata. To shi yasa ya ce la ala wajhil ilzam, shi umarni ne na mai shari'a ma ba fuskan lazimtawa ba, a ce dole sai ka aikata. Amma kuma Allah ya ce ayi, ka iya samu kuma wani wurin manzon Allah ya ce ayi kaza, amma kuma ba yana nufin dole ba. An gane ko? Kamar wata rana wasu sahabbai suna kan tahiya, sai manzo Allah sallam ya ce suna kan tafiya ne, sai ce, in ban manta fi ma ma'anar hadis, cewa kada ɗayan ku yi sallah sai wuri kaza. An gane ko? To da sai ga suna tahiya ba su kai wurin ba, sai lokacin sallah yi. Wasu suka ce a mu ba za mu yi sallah ba, ai annabi ya ce kan mu yi sallah sai wuri kaza. Suka ce a ba haka yake nuhi ba. Abin da yake nuhi da wannan umarni, in dai lokaci bai yi ba to mu haƙura sai mun ƙarasa gurin, amma da lokaci ya yi ba jira. To su wayannan da suka fahimci wannan umarni a haka sun fahimci akwai ƙarina in lokacin sallah ya ba wani abin da zai hana yi sallah, tunda ita ma an yi umarni cewa a yi Daidai kan lokaci. Wani sahabin manzo Allah sallallahu ya taɓa tambaye shi, ayyul a'mal ahabbu ila Allah ko atyabu inda Allah, wayannan ayyuka ne suka fi farantawa Ubangiji ta'ala rai, suka fi soyuwa ga Allah madaukin sarki? Sai manzo Allah ya ce, as-salatu fi awwal waqtiha, sallah a farkon lokacinta. To saboda haka ba dukkanin umarnin shari'a yake zama akan wajibi ba. Akwai na wajibi, akwai kuma wanda ba na wajibi ba. Akwai ma umarnin da zai zo bisa ga zaɓi, bisa ga zaɓi. Akwai umarnin da zai zo akan kawai alal jawaz, halacci ne a aikata, wanda ya gana ma, wanda ka so ya aikata, wanda bai so ya bashi, kuma ba ya da laifi in ya ba wannan umarnin. To duk amma ya za mu yi mu bambanta wannan umarni wajibi ne, wannan na halacci ne, wannan na mandubi ne, mustahabbanci an so? Kaga sai mun karanta wannan ilimi sannan za mu iya gane, eh, wannan ga inda ya sa gaba, wannan ga inda ya sa gaba, wannan ga inda zai sa gaba. Na'am. To bambancin ta'arifin wajibi da mandub shine shi wancan ma'amar bin shari sai ce ala wajhil ilzam, wanga ya ce la, la din ma dai an bambanci da aka sa la annafiya wadda ta kore wajabci ta tabbatar da mustahabbanci, la ala wajhil ilzam, wancan kuma ala wajhil ilzam. Sai mala ya ba da misali ya ce kan rawatib, kamar salloli na bayan sallolin farilla, su ne rawatib wanda ake yi ɗin nan. Sallolin bayan farilla su ne rawatib ko dole ne? Sallar nafila ba dole ba ce, amma an yi umarni a yi ta, an yi umarni a yi ta. Manzo Allah sallama ya umarni, ya kwadaitar ga ayi nafiloli, haka Ubangiji ta'ala shi ma ya kwadaitar ga ayi nafila. Manzo Allah aka fara kwadaitarwa ya tsare sallar nafila, wa min al-laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Duk wanda ya tsare nafila a alkiyama zai tashi a babban mutum, tunda annabi aka ce mashi in ya tsare nafila sallar dare, Ubangiji zai tada shi a matsayi, wato budadden matsayi, matsayi babba. Kuma ka gwada wannan, ka dinga sallar dare kana roƙon Ubangiji ta'ala bukatunka, za ka ga insha Allah ba ɓata lokaci sun biya. Sannan za ka ga Allah yana ta ɗaukaka ka ga sana'arka, ko ya ɗaukaka ka ga aikinka na gwamnati ko aikinka na kamfani. Sallar dare kenan da kuma sirruwan da a cikinta. To shine ya ce kan rawatib, kamar sallolin nafila wa'anda ake yi bayan sallolin farilla. Kaga an yi umarni da su, amma ba umarni na dole ba, ba umarni ne na dole ba. Domin akwai wani sahabin manzo Allah sai da aminci su tabbata gare shi da ya zo ya ce manzo Allah, a fara'aita idza sallaitul maktubat? Manzo Allah, ga ya mini ko ba ni labari, me kake gani ni kawai ban da ya iya nafilolin nan in na tsara sallolin farilla na wajibi, na halatta halat, na haramta haram, na tsaya ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzo Allah ya ce, walam azid ala zalika shay'a, ya ce ban ƙara komai ba akan wannan. Sai ce manzo Allah, ina shiga aljanna? Sai manzo Allah ya ce, eh, zaka shiga aljanna, ƙwarai zaka shiga. To kaga wannan yana nuna mana nafilolin nan umarni da aka yi da su ba na dole ba ne, tun daga wanda bai nafila ma zai shiga aljanna, sai dai kila ta zama aljanna akan ta wanda yake yin nafila din ko dan sai ya daga kai kila saboda kallon sha'awar gidan aljannan mai nafiloli, shi kuma nashi dan ƙarami. Don ko a lahirar da bambanci, wanda duk ya kyautata aiki ya ƙara da nafila, ya ƙara da ayyuka na alkhairi, bai ɗaya da wanda bai yi ba. Allah baya zalunci, in ka kyautata aiki ya kyautata ma, in ka tauye daidai yadda ka tauye din haka za ka samu sakamako. To wannan shine mahallin shahidi ga hadisin cewa da wani sabon annabi ya ce zai tsare, ko shi cewa a gaya mai in ya tsare wannan bai yi nafiloli ba zai shiga aljanna. Amma wannan sahabi, kamar yadda malamai suka ce, ba ya tambaya ba ne don ya takaito akan wajibai kawai ba zai yi nafiloli ba, a'a, wani karatu ne ake so a haska mana.
Shine a gano cewa dai su nafiloli ba wajibi ba ne, ba farilla ba ce, amma dai ana so ga musulmi ya aikata su, saboda a ranar alkiyama idan aka waye gari mizanin bawa musulmi ya yi ƙasa, wajibban duk an auna su, amma dai ya yi ƙasa ɗin saboda ƙila wasu laifuka da ya aikata aka kama shi da su, ya za a yi shiga aljanna? Babu, ba yadda za a yi. Sai Ubangiji ta'ala ce: "Unzuru hal li abdi min nawafil." Ku dan duba a waiwaya baya a gani, shin bawa na yana da wasu salloli da ya na nafila? In akwai su, a cika sa masa da su, sai ya wuce. Kaga in babu rawatib kenan akwai matsala, babu ciko ko? To haka su ma suna da muhimmanci. Shi yasa kar a yi wasa da almandub, abin da an mustahabbi ko abin da shari'a ka so a aikata, a aikata shi. Kamar yadda malamai ne suke cewa baka san aikin da za a karɓa maka ba. Ta yi mustahabbin nan ya zama dalilin shigarka aljanna, ba a kalli farillar da ka tsayo a kanta ba. Mun sani akwai hadisi ingantacce wanda wata baghiya min albagaya, ɗaya daga cikin matan banza, ta zo ɗiban ruwa a rafi, ta isko kare ya sheƙa ya dawo na a guje, yana jin kishi amma ba zai iya gangara ya ta ɗebo ta shayar da shi. Ta dalilin wannan aiki Allah ya bata aljanna, tare da cewa ba mutum da kirki ba ce. Kaga ba wajibi ba ne ta bashi ruwa, amma ta cece shi. Ubangiji ta Allah ya karɓi wannan aiki saboda ikhlasin aikin da ta yi. Allah ya samu gane. To wannan kenan shine almandub. Sai malam ya zo zai yi mana abin nan fashin baki akan wannan ta'arifi na mandubi. Shi al'adar Malam Usaimin kenan, ya kawo ta'arifi, definition, to sai ya fede shi filla filla, ya gwada ma wannan yana cikin abin da nake nuhi, wannan baya ciki. Sai ce: fa kharaja bi qawlina ma amara bihi shari' al-muharram. A cikin ta'arifin mandubi ba mun ce ma amara bihi shari'u la ala wajhi al-ilzami ba? To sai hita wannan umarni na mai shari'a da Allah ya baya ce a yi kaza ba a kan dole ba, sai ce sai fitar da al-muharram, abin da haramun. Abinda haramun umarni ne? Ina tambaye ku, umarni ne? Ba umarni ba ne. Don haka hani bai cikin mandubi. Kakku yi kaza, kakku yi kaza, kakku kutsa ba kaza, kakku yi kaza, wannan bai cikin mandubi, ya hitar da shi. Shi nashi babi daban ne, za mu cin masa a gaba. Sannan ya ce wal makruh. Wannan ta'arifi ma amar bi shari la ala wajhi al-ilzam ya fitar da makaruhin aiki, aikin da shari'a ta kyamata. Shi in ka aikata shi babu zargi, ma'ana babu wani specific punishment, babu wani laihi da aka ayyana cewa za a hukunta ka da shi, shi makaruhi. Amma kuma shari'a ta kyamace shi, ba ta san shi, amma kuma bai da wani hukunci wanda za a ce a je a yi ma bulala ko a kai ka gidan yari ko a yi ma kaza ko a yi, babu shi. Shi an makaruhi. Sannan wannan ta'arifi ya hitar da al-mubah, abin da halat, jawaz, abin da ja'iz ne, halal ne. Kaga shi ba a shi halat kai tsaye ne, ana iya baka zaɓi a kan shi, ko kai kaza ko kai kaza, wanda in ma baka yi ba baka da laifi. Kamar yanzu mutum ya rantse ya ce shi har ya mutu daga nan ya koma ma Allah bai ƙara cin tuwon dawa. Cin tuwon dawa halal ne, akwai wani laifi a kan shi? Ko ya ce bai ƙara shan fura har ya koma ma Allah, bai da wani laifi, don shan fura halal ne kamar da cin tuwon dawa yake halal. Don haka babu wani laifi a kan shi, shi halal ne, bai cikin umarnin da aka ce dole sai ka yi.
Mala ce wa kharaja bi qawlina la ala wajhi al-ilzam al-wajib. Wannan paragraph na ƙarshe, la ala wajhi al-ilzam, a cikin ta'arifin mandubi sai fitar da wajibi bai ciki, domin shi wajibi ne bisa umarnin mai shari'a ala wajhi al-ilzam, akan huska ta lazimtawa, dolantawa, wanda in baka zo da shi ba akwai mi hukuma. Wanga kuma la ala wajhi al-ilzam, in baka yi shi ba babu hukuma, kai dai kai asara ta mi ta lada. To sai hukuncin mandubi. Shi in na aikata mandubi, menene sakamako na? Ina daidai da wanda bai yi ba? Mala ce wa wal mandubu yusabu fa'iluhu imtithalan. Shi abunda an ka shari'a ka so a aikata, ta kwadaitar da a aikata, kai tsaye ana ba da ladar shi ga wanda ya aikata shi bisa ga bin doka da oda, bisa ga bin umarnin Allah ya aikata, to za a ba shi lada, za a ba shi sakamako imtithalan, saboda ya bi, ya yi biyayya ga wannan umarnin wanda ba na dole ba. Amma wala yu'aqabu tarikuhu, idan mutum ya bashe ya fatali da shi, babu wani uquba da za a yi mashi akan ya bat wannan umarni na annadab, na mustahabbanci. To kun ji hukuncin aikata shi. Hukuncin aikata shi akwai lada mai yawa wadda ba a iyakace ta ba, Allah ɗaya santa, ba iyakace ta ba. Ko in kai nafila an sanar da kai lada da za a baka. Kaga sallar farilla an sanar da mu hadisi Abdullahi dan Umar da hadisi Abu Hurairah cewa wanda ya ta cikin jami'i yana da lada 27, a wata ruwaya 25. Kaga ita farilla an sanar da kai, in kai ta kai kadai kana da lada guda, komi kyawunta. In kai ta kai kadai lada guda ce, in ma an karɓa lada guda ce. To amma nafila ba ta da adadi, abinda Allah ya so zai ba dan adam. In kuma akwai wanda adda nassi na cewa ga iyakar sallar na ladar sallar nafila, sai dan fa'idantar da mu. To wannan saboda Ubangiji ta Allah yana son mu da rahama, ya yawaita mana ayyuka na nafila da ayyuka na alkhairi, ya kuma ce muna fastabiqul khairat, ku yi musabaka, ku yi gaggawa wajen aikata wa'annan ayyuka na alkhairi wa'anda za su zama muku sakamako mai girma a gobe alkiyama. Wa yusamma sunnatan. To kun ji mandubi babba ne, ana ce mai sunna kai tsaye, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umarni da abu ya zama sunna. Umarninsa da aikin shi da maganar shi da abin da ya gani ana aikata ya ƙyale, ko da mandubi ne, to ya zama sunna. Don haka kai tsaye daga cikin itlaqatul mandub akwai sunna, abinda manzo Allah sallallahu ya shimfiɗa shi, ya sunnanta shi, ya ambace shi, ya ce ayi. An gane ko? Wa masnunan, banda duk da kusan mushtaq min ismin wahid, istiqaqi ne daga suna guda. Da sunna da masnun me bambancin su? Sunna ita ce babba akan masnun, don ita al-ism lil musamma ne, sunanta kenan. To masnun abin sunnantawa, wanda ita sunnat mai sai masnun. An gane? Sunnat mai sai abin sunnantawa, don da ba a samu sunna ba, ba za a samu masnun ba. Sannan wa mustahabban, ana ce ma mandubi mustahabbi. Wa nafla kuma ana ce mai aikin nafila. An gane? Wato aikin da ake son bawa ya gabatar ba na dole ba, wanda zai ƙara mashi nauyi a ma'auninsa na lada. To wannan su ne sunaye kusan guda huɗu, kamar yadda alwajib shi ma yana da sunaye kusan guda huɗu: fardan, faridatan, kaga duk daga kalma ɗaya ne, hatman wa laziman suka bambanta. Shi ma wanga kaga sunnatan wa masnunan daga kalma ɗaya ne, wa mustahabban wa nafilan suka bambanta. An gane almandub? Mu yi gaba.
An gane almandub? Mu yi gaba. Na'am. Kashi na uku a cikin aqsamul ahkam taklifiyya ko aqsamul hukm taklifi shine al-muharram. Allah ya tsare mu da shi. Kutsawa cikin iyakokin Allah, abinda Allah ta'ala ya haramta shine muharram. Muharram, hadisi ya zo cewa ala wa inna likulli malikin hima, ala wa inna hima Allahi Muharram. Yace in an aikata su akwai haramci. Abubuwan da Allah ya haramta su ne wato iyakoki da kuma wato abin da bai son ake ta. To saboda haka al-muharram lughatan, da an ce kaza muharram ne, kaza haramun ne, to a fahimtar malaman Larabci kawai al-mamnu. Da an ce al-muharram ma'anahu al-mamnu, abinda an kai hani akan sa kai tsaye, kakka aikata, to sha al-muharram. An hana a shiga wannan gonat ko an hana a kutsa ma wannan aikin, kamar zina, giba, annabimanci, yawo da bata, shan giya da makamantansu. Kaga duk an hana a kutsa ma wa'annan laifuka. Kenan mamnu'an abu ne da an ka hana a shar'ance. Wannan hukunci na at-taklifi ya haramta shi. Wasilahan, amma a bayanin malaman usulul fiqh, abinda suka ce ma abinda haram ma naha anhu shari'u ala wajhi al-ilzami bitarki, shine abinda mai shari'a Ubangiji ta'ala ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a aikata shi a huska ta lazimtawa dole a bari, shine ala wajhi al-ilzami bitark, akan huska ta lazimta cewa a ban wannan abun ka aikata shi. Sai ba misali ce ka huquqil walidai, kamar saba wa iyaye da kowace fuska, kuma saba musu ɗin, saba wa maganarsu, saba wa umarninsu, ƙin biyayya gare su, ƙin yi musu abin da suke so, caɓa musu magana. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya hana, ya ce fala taqul lahumu uffin, kakkace musu uff. Kalmar uff tana ɗauka ma kakkace musu kai, ko ka katsa musu tsawa, ko ka ce tir da wannan abu da kuka yi. Ba a gaya mai iyaye wannan. Kaga fala taqul lahumu uffin, kaga ga lanan annahiya wadda ta hana a gaya mai iyaye magana ko a yi sa'insa da su. In ba a wajen ana sa'insa da iyaye, amma a wajen a lokacin da suka ƙi gaskiya, ga gaskiya ƙarara ta Allah, sai suka goyi bayan kafirci, to ana musaya da su, kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya dinga musaya na ra'ayoya, musaya na maganganu tsakanin shi da baban shi Azara, saboda baban shi Azara ya zaɓi bauta wani Allah, shi kuma yana kira zuwa ga tauhidi. Nan ɗaya ne an ka halatta a yi sa'insa da iyaye, su yi ma umarnin da abin da ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah, ya saba wa karanta wa addini. Ta wannan lokaci babu da'a kuma babu biyayya a kansu. Dole ka yi hito na hito da su da hikima, ka fahimtar da su abin da ake ciki. In sun kiya, to wannan a yi baran baranka, a yi bara'a, kamar yadda Annabi Ibrahim ya ce inni bari'un mimma ta'budun. Ya barranta daga mahaifin shi da dangin shi da kowa, saboda sun zaɓi bautar wani Allah akan bautar Allah. To iyaye nan ɗaya ne ake masu karan tsaye, amma in ba nan ba kuma karan tsaye da ya masu wannan bai hana Annabi Ibrahim ya dinga biyayya ga biyayya ta ihsana ba, wa bil walidaini ihsana ba, ya dinga biyayya ga Azara ba, har suka rabu, har ya hijira ya bar ƙasar ya koma Makka, yana biyayya gare shi. Tun daga shi da ta yi zayi aka buga munazara tsakanin shi da shi da mutanen shi, ya ce da sannu zan nema maka gafara. To.
A nan ne Ubangiji ma ya ce a ba a neman mushriki gafara, Allah ya hana shi. To wannan saboda muhimmancin iyaye, saboda muhimmancin iyaye, yan uwa, daga haƙƙin Allah bautar Ubangiji kaɗai tashi da bauta shi kaɗai sai uwaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, sai ce wa bil walidaini ihsana. Ya gwama bautar Ubangiji ta'ala, ya gwama ta da kyautata ma iyaye da biyayya ga iyaye, don a nuna ma muhimmancin su. Daga bauta Allah sai bauta iyaye. Yadda Bahaushe ka fasara sai bauta iyaye, ba bauta iyaye yana nuna biyayya. An gane ko? Na'am. To saboda haka shi wannan almuharram kenan ya ba da misali da uququl walidain, sai dai ya zo ya hitar muna da mu'tarazat ta'rif wanda baya cikin wato ta'rifin muharram din. Sai ce ma na anhu shari'u, abinda mai shari'a ya hana, hani kai tsaye, sai ce fa kharaja minhu alwajib, sai zama wajib bai cikin wannan ta'rifi. Domin shi wajib menene? Ma amara bihi shari'u. Shi kuma wanga ma na ha anhu kuma almubahu baya ciki, bai cikin wannan ta'rifi na muharram. Domin duk inda aka samu haramun to ba zai yiwu aiki shiyarsa shine kawai wato umarni da aikin alkhairi da kuma umarni da aikin nafila ko mustahabbanci ko ayyuka na alkhairi da kuma umarni da aikin halak. Don haka waɗannan kishiyoyi ne na al-muharram, ba sa cikin wannan ta'arifi. Sai ce wa kharaja bi qawlina ala wajhi al-ilzami bi tarki al-makruh. Wannan ta'arifi ya fitar da makruhi a ciki ta hanyar shi haram an hana shi akan fuska ta lazimta barin shi dole kai tsaye. Shi kuma makaruhi kaga ba a lazimta hani akan sa ba da barinsa kai tsaye, don baya da wani hukunci tanadadde da aka ce wanda duk aikata makaruhi za a yi mashi kaza. Shi ko wannan haram yana da wato hukuba ta daban akan wanda bai yi shi ba ko wanda ya aikata shi. Sai ce wal muharramu yuthabu tarikuhu imtithalan. Shi wannan hukunci na taklifi na al-muharram, wanda duk ya bashi saboda jin tsoron Allah, Ubangiji ta'ala ya hana, ya hannu. Wa ma atakum rasulu fakhuzuhu, umur kenan, al-umur shar'iyya. Wa ma nahakum anhu fantahu, an-nawahi shar'iyya kenan. Duk abin da Allah ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi ya muku umarni, to ku aikata, abinda kuma ya hana ku, ku hannu. To al-muharram yana cikin almanhiyat, abubuwan da aka hana. Saboda haka duk wanda ya ji tsoron Allah maɗaukin sarki ya ba haramun, ya ba kutsawa haramun, to shi ko wannan Allah zai mashi baiwa da sakamako akan wannan barin aikata haramci da ya yi. Domin ita koyaushe zuciya an jarabe ta akan son morewa da holewa da kutsa ma haramci. In baka iya wato controlling ɗin rayuwarka da zuciyarka ba, yanzu ne kana auka cikin maharim, abubuwan da Allah ya katangance ce ka ayi. Shi yasa Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbi wa naha nafsa anil hawa. Sai ka yi ƙoƙari ka hana. In baka yi ƙoƙari ka yaƙi zuciyarka ba, ka hana ta abin da take so, to za ta yaƙe ka ta kai ka ga muharramat. Na?
إن النفس لأمارة بالسوء.
Yawwa, wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu. Ita holewa take so da morewa da ka'abi Allah. Shi yasa aljanna ma an ce ita kanta aljannat huffatil janna bil makarih wa huffatin nar bil shahawat. Aljanna kanta gaba ɗaya an kewaye ta da abubuwa waɗanda mutum zai ji bai so ya aikata su, abubuwa umarni na Allah ta'ala da hani na Allah, sai mutum ya ji an matsa mashi. Ita kuma wuta dama waɗannan abubuwan na holewa da sha'awa ta shi ne magana. To duk wanda bai yi ƙoƙari ya hana rayuwar shi bin waɗannan abubuwan ba, sai ta aukar da shi cikin aikata waɗannan haramci. Allah ya kare mu, ya kare zuriyar mu da sauran 'yan uwa musulmi.
Wannan shi ne malamin ambata ya ce wa yustahaqqul iqabu fa'ilu, hukuncin sa kenan. Shi menene hukuncin aqsamul hukum at-taklifi al-muharram? Shine ana ba da lada ga wanda ya bashi don Allah, sannan ana uquba. Allah ta'ala ya ce duk wanda ya yi kaza hukuncinsa kaza, za a yi masa kaza. To ya cancanci wanda ya aikata haramun, ya cancanci a yi masa uquba, a azabtar da shi jaza'an wifaqa, sakamakon abin da ya aikata. Daidai aikin da kai, daidai shi Allah ta'ala zai ma uquba. Wala yazlimu rabbuka ahada. Shi Allah bai ƙara ma don kayi zunubi da yawa ce to bari a ƙara mai azaba a daidai wannan aikin, saboda sarkin kasance shi Ubangiji ta'ala sarkin adalci. Haka ba za ka tauye aiki ba a ce to za ka iya tauye aikin lada, kuma Allah ya ce to a ƙara mai don ya wuce. Kaga wannan tausayi da rama da jin kai na Ubangiji kenan. Amma don ka saba mai wai ka ɓata mashi rai ya ce a ƙara ma zunubi don a ƙara ma azaba, bai yi. Ai shi bai ma son ya kai ka wuta, sai in kai ka kai kanka wuta. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin al'ummata yan aljanna ne sai wanda ya ki. Sahabbai suka ce wa zai ki ya Rasulullah, a ce ga aljanna ya ki shiga? Sai ce wanda duk ya man biyayya ga umarni na, ya yi man biyayya ga hani na, ya bi sunna ta, ya yi addini yanda na yi shi, yadda na zo da shi, wannan shi zai shiga aljanna. Wanda kuma ya bijire, ya bi son zuciyar shi, ya yi ta bid'o'in shi, duk abin da ya ga dama a cikin addini, to wannan kai tsaye ya ce ban shiga aljanna ya Rasulullah. Allah ya kare mu. Mun sai mu dibi irin waƙe inda muke rayuwa, addinin mu ga yanan mali bil bid'a wal khurafat, cike da bid'o'i da khurafat, an shigo da abubuwa cikin addini wanda babu su. Ko mutum ya tsaye ce lalle irin na Annabi Muhammadu ne yake yi, wannan sai ka ce shi ma ya ce bai shiga aljanna kenan. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi a wannan addini dai ko ina an katangance shi, addini na Allah ne, shi zai tsare shi daga nan har tashi alkiyama. Ko ka so ka shigar da wani abu ba zai shiga ba, ko ya shiga sai dai ga awamun nas, dubgaggun mutane jahilai wanda ba sa karatu, a ce musu addini su yi mun yadda. Saboda haka sai mu kiyaye ƙwarai da gaske. Sai ce wa yusamma, sai itlaqat na shi muharram, shi ma yana da wato laƙubba ko kuma sunaye kala kala. Sai ce ana ce mashi mahzuran aw mamnu'an. Da an ce hadha shay'un muharram ko haram, ai ana nufin mahzur, abin da wato hadar, za a ɗauki hadar a kan shi, a tsane shi don Ubangiji ta Allah ya tsane shi, ya ce ka aikata shi, a ɗauki sauna a kan shi. Au mamnu'an, ko kuma a hannu daga aikata shi kawai. To wannan su ne itlaqat ko sunaye na shi al-muharram da ta'arifinsa da abin da malam ya fitar mana cewa yana ciki da wanda baya ciki. Akwai lokaci ya ce wal makruhu lughatan, kashi na huɗu na al-ahkam ko kuma al-hukum taklifi, akwai al-makruh, abin kyama, wanda galibin mu muna fassara shi ba lada ba zunubi, wanda wasu malamai sun yi istidrakat akan wannan. Ya za a ce abu shari'a ta kyamace shi, ko mai shari'a Ubangiji ya kyamace shi, ko manzo Allah ya kyamace shi, kuma a ce in mutum ya aikata shi bai da zunubi? Ai duk abun da abun kyama in ka aikata shi kai ma ka zama mi abun kyama. Shine mafhumul mukhalafa na wannan magana. Saboda haka abinda da ya ta'arifi mai kyau ga makaruhi shine wanda bai da wani hukunci sananne a Alkur'ani, sananne a hadisi, ko a ijma'i, ko a qiyasi. Babu wani da za a ce wanda duk ya kaza hukuncinsa kaza, amma ka zama abun zargi, abun kyama, tunda abun sunan shi makaruhi kawai. Ko a sunan shi kai kaji ma bai da, ba zai zama ma natsuwa ka aikata shi ba. Sannan malamai sun ce zari'a ne ga aikata haram shi makaruhi. Duk wanda kaga bai mai da makaruhi komai ba zai iya aikata shi. Akwai ce ai ba komai ba ne makaruhi, ba lada ba zunubi, ko kuma ba wani mai hukunci na don na aikata makaruhi, to ga haram yayi. Dan ya walakanta makaruhi, to ga haram yayi, hanya ce ya bi ta zuwa ga haram. Allah ya kare mu. To.
Shine in an ce al-makruh a yare na malaman luga, to suna ne al-mubghad, abinda gaba ɗaya an kyamace shi, ba a san shi, a aikata shi ko a yi kusa da shi ma. Wasilahan, a bayanin malaman usulul fiqh, abinda suke cin makruhi, ma naha anhu shari ila ala wajhi al-ilzami bit-tarki, abinda mai shari'a yayi hani a kansa, Ubangiji ta'ala ya hana a aikata abun, amma ba a huska ta dole ba ko ta lazimtawa na dole sai an ba abun ba. In ka aikata babu wani hukunci, amma kuma an hana ka ka aikata. Kaga cewa an hana ka ka aikata akwai nau'i na cewa dai abun ba a son shi gaba ɗaya, ka nisance shi ya fi zama alkhairi. In ka aikata kuma ba wani abun nan. Sai malam ya ba misali ce kal akhdhi bi shimali wal i'ta'i biha, kaman karbat wani abu, wani ya miƙo ma wani abun karɓa, sai ka karɓa da hagu. Wanda ya karɓi wani abu da hagu, akwai wani hukunci na shari'a da ya hau kansa? Akwai shi? Babu. Sai dai ka ce ka dai khilaful aula wal asl, ka yi abin da bai dace ba, ka saba ma asali da abin da ya fi zama dacewa da abin da ya fi zama mafifici, amma ba ka da wani hukunci wanda za a yi ma. Ko miƙa abu da hannun hagu ka miƙa, shi ma wannan makaruhi ne. Akwai hadisin ma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa kakku ci abinci da hannun hagu, kakku yi kaza da hannun hagu, shedan shi yake yi da hannun hagu, komai yake da hannun hagu yake yi. To kai kana son ka zama shedan ne? Don haka su kuma musulmi ko kuma manzo Allah sallallahu ya karantar da mu komai damantawa ake yi, ma'ana da dama. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta rawaito mana hadisi ta ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu tayammun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa fi sha'nihi kulli. Ce manzo Allah yana ƙayatar da shi, yana komai zai yi da dama yake farawa. In takalma ne zai fara sa kafar dama, wani za ka ga yanzu tago yake fara sa. In ma shatar gashin kai ne ko gemu, to ta gefen dama zai fara, sannan ya dawo ta hagu. Kai na Aisha ta ce kai a cikin dukkanin al'amuran manzo Allah da dama yake farawa. Kaga a cikin aikata rashin aikata makaruhi akwai lada, akwai koyi da fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin yi akasin yanda yayi ka kutsa ma makaruhi don bai da wani ainihin hukunci, to akwai saba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Sai je fa kharaja bi qawlina ma naha anhu shari'u al-wajib wal mandub wal mubah, duk ba su ciki, saboda shi al-mandub ba ma naha anhu shari'u mai ma amara bihi shari'u ne, kadhalika al-wajib ma amara bihi shari'u ne, kadhalika al-mubah. Amma shi makaruhi yayi tarayya da haramu wajen me jumla program na hukuma na hannu shari'u. Shi wancan ala wajhil ilzami bitarki al-muharram kenan, wanga kuma la ala wajhil ilzam bitarki, ba akan huska ta dole sai an bari din ba. To sai ce fa kharaja bi qawlina la ala wajhil ilzam bitarki al-muharram. Haka makaruhi bai kai ƙarfin haram ba, don shi an ce an hana ka ka aikata kam, amma ba akan tilasti ba. Shi ko haram an hana ka ka aikata akan huska ta tilasti, dole a bari. Sai hukunci akan makruhi wanda ya aikata shi abin yake. Sai malam ya ce wal makruhu yusabu tarikuhu imtithalan. To kaga ana cewa ba lada ba zunubi kenan, akwai lada ga barin shi. Shi makaruhi shine abin da za a iya ba da lada ga wanda ya bashi saboda bin umarnin mai shari'a. Amma wala yu'aqabu fa'ilu, ba kotun da za a kai wanda ya makaruhi a hukunta shi. Dole alkali ya sallame don bai da hujjar hukunta shi, ko dole mai hukunci ya sallame don bai da hujjar hukunta shi. Wal mubahu lughatan al mu'linu wal ma'zunu fihi. Kashi na biyar na ƙarshe daga cikin aqsamul ahkam at-taklifiyya ko aqsamul hukm at-taklifi shine na ƙarshe, mubah, abinda a halat, in kaga dama ka aikata, in kaga dama ka bari, ba ka da zargi. Shi.
Shine al-mu'linu wal ma'zunu fi, abunda yake a ƙarara, a bayyane ake aikata shi ba tare da an ji ƙaiƙayi a cikin zuciya ba. Shi kuma wal ismu didduhu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alaihi nas. Saboda haka halat zaka iya aikata ta gaban kowa, baka ji komai ba, karsashi ma da kwarjini za ka ji wajen aikata shi, ka bayyana shi ga kowa, ba abun zargi kake ba. Shine al-mu'lin. Sannan wal ma'zunu fi, da kuma saboda ka bayyana shi ƙarara, saboda an yi izina ko an yi izini ga aikata shi, ba ka jin komai. Yanzu don ka da kwalbar Coca-Cola ko Fanta ko menene Five Alive kana sha, wannan akwai zargi? Babu, don duk halal ne a sha su. Yana cikin at-tayyibat wanda Allah ta'ala ya ce kulu min at-tayyibat wa amalu saliha. To amma sai aka kayato da kwalbar giya kana sha, kaga ba ka ma iya bayyanawa saboda ba a yi izini a shata ba, kuma za ka zama abun zargi ga al'umma. Wasilahan, halat a wajen yare na malaman usulu, ma la ya ta'allaqu bihi amrun wala nahyun li zatihi. Shikenan, shine abinda babu wani umarni da ya zo a kansa na dole sai kayi, haka babu wani hani ga zatin wannan aikin na shi halacci, a ce an hana a yi. Sai malai ce kal akali fi Ramadana laylan, kamar cin abinci a lokacin watan Ramadana amma da dare, halal ne. An ka buɗe baki ka sha ruwa da dabino, ka ɗan sha kunu, ka ce ba za ka ƙara cin abinci ba sai suhur, akwai zargi? Ba wani hani da ya zo akan zatin sai ka ci dole, buɗe baki ne kawai. In dai ba ba, eh, in ba cutarwa, misali kamar mutum in bai ci bai zama ulcer ta taso mai gun misali. Na'am. To saboda haka kamar cin abinci da tsaye, wasu nasosa sun ce ana yi, wasu kuma sun ce a zauna ya fi. Duk shi ma halal ne. Manzo Allah ya yi tsaye, ya yi zaune, lidilalati alal jawaz ko alal ibaha, saboda nuni akan cewa halal ne a yi din. Amma dai abin da ya fi lazimta a kansa yi a cin abincin da zaune din. Fa kharaja bi qawlina ma la yata'allaqu bihi amrun alwajib wal mandub. A cikin wannan tarifi na almubah, cewa ma la yata'allaqu bihi amrun wala nahyun li zati, ya fitar da alwajib da mandub. Don shi alwajib ma amara bi shari'u ala wajhi al-ilzami, ala wajhi al-ilzam, wal mandub kuma ma amara bi shari'u ala wajhi al-ilzam. Kaga shi kuma wanga ma la yata'allaqu bihi amrun wala nahy, ba hani ba umarni a kansa. Wa kharaja bi qawlina wala nahyun al-muharram, ba ya cikin ta'rifin mubah, don shi al-muharram ma naha anhu shari'u ala wajhi al-ilzam bi tarki, shi hani ne kai tsaye. Shi ko wanga babu hanin, babu umarnin, ya hitar da Muharram da makruh. Wa kharaja bi qawlina li zatihi, to kalmar da ya kawo ƙarshe wala nahyun li zatihi, sai ce ma law ta'allaqa bihi amrun li kaunihi wasilatan li ma'murin bihi. Ya kawo li zatihi domin ko da umarni zai zo, sai zama umarnin ba ya zo direct ba ne, ya zo indirectly ne. Misali, ya zamo tsani ga abun da aka yi umarni da shi, amma ba umarnin ba ne kai tsaye. Shi yasa malaman usulul fiqh suna da ka'ida cewa ma la yatimmu alwajibu illa bihi fa huwa ma'murun bihi. To abin da aka ce kaza wajibi ne, amma wajibin nan bai cika sai da shi, to shi ma wancan abin da ba a ambata ba a matsayin wajibi, an ya zama ma'murun bihi, an yi umarni da a aikata shi don cikasa wannan wajibin. Auna hayun da ya ce auna hayun likaunihi wasilatan liman hiyin anu, ko kuma hani ne mai shari'a ya kawo, amma an bi wani tsari na aikata abun da zai kai ga a aikata abun nan da aka hana. Kamar.
Cewa Ubangiji wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Malamai suka ce wala taqrabu, amma kusanci abin da zai zama tsani ga zinat, kamar cezin misali, irin kalmar da ce ko cezin zuwa hira taɗi, duk wannan wasilatun ce ila zina, kaɗaita da yarinya, free call da sauransu, duk kun ga tsani ne ga manhiyun anhu na zina. To saboda haka duk abin da yake tsani ne zuwa ga aikata ma'amurin bihi, an yi umarni da abin da yake tsani ne zuwa ga manhiyun anhu, shi ma an yi hani a kansa ka aikata shi. Mala ya ce fa inna lahu hukmun ma kana wasilatan lahu min ma'murin. Da tsani da abin da nassi ya zo a kansa na umarni ko hani, to tsani ma wato yana da hukunci akan abin da aka yi umarni da shi ko abin da aka yi hani a kansa, aw manhiyun, ko abin da aka yi hani. Wala yukhrijuhu dhalika an kaunihi mubahan fil asl. Amma wannan tsanin bai hitar da cewa wato ga asali halal ne, kamar yadda akwai ka'ida min qawaid usul fiqh cewa al asl fil ashiya'i al ibaha, asalin komai halal ne, sai in daga baya nasi ya zo akan alman ko alhadar, in nasi ya zo ƙara, amma asalin komai a aikata halal ne. Amma in nasi ya zo ƙarar cewa to kaza a bari, da ana aikata yanzu hani ya zo, sai a bari. Amma kamin zuwan hani wa me halal ne, halal ne. Shine al-aslu fi kulli shay al-ibaha illa ma warada an-nass bi hadrihi misali. To sai ce wal mubahu ma dama ala wasfi al-ibaha. Shi dai abin da a halal shine duk abin da ya dawwama akan sifa ta halacci, haka ya zo a halal ɗin shi, fa innahu la yatarattabu alaihi thawabun wala iqab. Shi halat hukuncin shi babu wata lada da ke tattare da shi da za a ba wanda ya aikata abu na halat, haka babu uquba da za a azabtar da wanda yake aikata abu na halat a kansa. Amma nan malamai sun istidraki, sun ce duk abin da Allah ya ce a aikata, kamar cewa Ubangiji ta'ala ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyibati wa amalu salihan, da ya ayyuhal ladina amanu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan, umarni ne Allah ya ce aje a nemi halak. Na je ne kasuwanci ko na yi aikin gwamnati an ka biya ni, ai ina da lada akan wannan kasuwancin ko aiki. To don haka malamai sun istidraka cewa wai halal bai da lada, a yana da lada, domin bin umarni ne kai ka je ka nemi halal din har ta zama halal, har kai amfani da ita. Amma halal da mun yarda da in ka ce ba ka aikata abin da a halal gare ka, to nan babu zargi, ba kuma hukunci a kanka. Kamar ka ce ba ka sake cin wani abu, ba ka sake misali, ko ka ce a'a ai zuwa Makka misali da jirgin sama kai kawai mota za ka hau, halal ne. Ko ƙasa za ka tafi, kakanninmu ba ƙasa suka tafi, kakannin kakanninmu ƙasa suka tafi. To duk wannan halal ne, amma babu hukunci a kansa. Daga cikin sunayen halat almubah, ana ce mai halalan wa ja'iza, ana ce mai halat aljaiz, ana ce mai halat alhalal, ana ce mai aljawaz bizai. To wannan su ne kashe-kashen da malam ya karantar da mu na wato alhukumu taklifi. Kenan ya kasu kashi biyar, kuma malam ya ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, ya mana ta'arifin su a wajen malaman luga, ya mana ta'arifin su a wajen malaman wannan fanni da muke karantawa na usul, sannan ya ƙara faɗaɗa bayani game da su domin mu ƙara fahimta. To daga yau mun zama ala basiratin, hukuncin shari'a ya kasu kashi biyu: alhukumar taklifi, alhukumar wada'i. Yanzu mun gama alhukumar taklifi da kashe-kashensa guda biyar. Insha Allah a zaman mu na gaba za mu shiga kashi na biyu, alhukumul wada'i ko alahkamul wada'iyya. Su ma mu je yadda malam zai ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, kashe-kashen su, ya mana bayanin su da misalan su insha Allah. Lokaci ya yi ko? So za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji ta'ala ya muna muwafaka da lada da aiki da ikhlasi, wanda kuma a kuskuren da ya gabata cikin bayanai da karatu, Allah ya kankare shi a cikin zukatanmu.
Haza wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sai dai kamin rufewa akwai tambaya ƙwaya ɗaya. Malam yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya taimaki malam da masu sauraro, ya kuma ƙara lafiya ga kowa da kowa, amin. Sai ce, mal farqu bainal mahdhur wal mubghat? Wannan alfarqu wadih, wato a fili abun yake, domin al-mahdhur mala ya kawo mana bayanin shi. Al-mahdhur ba shi ba ne asalin ma Muharram ne, ɗaya ne daga cikin itlaqat, sunaye na haram. Don haka al-mahzur hukuncin su guda da al-muharram, shine abin da an ka haramta aikatawa. Shi kuma al-mabghad ko al-mubghad, abin da aka kyamata, shi kuma suna ne, itlaqat ne min itlaqatil makruh, makruhi ne wanda muka riga muka yi bayanin shi. Don haka kaga in ka koma ga tarifin kowanensu za ka san bambance-bambance da a cikinsu, wannan haramu, wannan makaruhi, kuma duk mun yi bayani a kansa. Assalamu alaikum warahmatullah.